Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Mimskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Abdul ya kori Rukayya da Mai Jidda gidan iyayensu. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban wannan labarin. Rashin Dace babi na 13. Zaune yake kan sallayar yana shafa addu'a, wayarsa ta shiga ruri. Yana kallo amma bai yi yunƙurin ɗagawa ba, sai da ya idar ya jawo wayar, ganin Baby ke kira ya sa ya yi tsaki. Dan shi gaba ɗaya gani yake mata wahala ne a rayuwar shi. Kiran ne ya ƙara shigowa, amma sai ya kashe tare da kashe wayarsa gaba ɗaya. Zaune suka yi ta da Bili da wasu 'yan mata suna hirarraki. Tsakin da Baby ta yi ne ya sa Bili ta kalle ta. Me ya faru kike tsaki? Ko baki jin daɗin kulob ɗin ne? Murmushi ta yi ta ci gaba da matsa wayarta. Abdul na kira ya ki ɗauka, ƙarshe ma ya kashe wayarsa. Really kike iya calling ɗin mijin mutane a wannan daren cikin hayaniya? Taɓa baki Baby ta yi. Why not, kawai voice ɗinsa nake son ji. I really need him. Ba za ki fahimta ba ne. Da mamaki Bili ke kallonta, amma kin san bai kamata ki kira shi a wannan lokacin ba. Why not? Wallahi ai in ina da saurayi yana da aure wallahi kiransa nake. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa tana dariya. A to, I see nothing wrong with that, Fati. Help me tell them. A to, ni ma ban ga komai ba, dan na kira abin so na yanzu ba. Anita, kun san Bili komi nata sai a slow. Baby ta faɗa inda suka kwashe da dariya su uku. Bili wani irin takaicinsu ta ji, don abin nasu ya yi yawa. Wayar ta ce ta fara kawo light alamun ana kiranta. Ganin Salim ne ya sa ta yi murmushi. Bili ma ta gani, amma sai ta ɗauke kai ta yi kamar ba ta gani ba. Excuse me guys. Tashi ta yi ta shige ta wani step ta buɗe wata ƙofa ta shiga. Ke wai Bili, me yasa kike ma Baby shishigi ne? Ki bar ta ta yi abin da take so mana. Fati, kina bani mamaki. Wallahi. To dan muna tare ta yi kuskure sai ba za mu nuna mata ba? Fati dariya ta yi tana kallon Anita. Kina jin ta ko? Wallahi ina jin ta. Tana wahalar da kanta akan wannan abun ne kawai. Let's keep pushing her. Mu yanki rabonmu mu bar ta ta ƙarata can. Kallon su Bili ta yi ta taɓa baki. Kuna ganin abu ne mai kyau yin hakan? Don't forget, duk yadda ta zama we are the reason Amina ta shiga school. Very innocent girl, but after meeting us, we change her. Ga bin maza da take, yanzu har ta fi mu barikanci. I think now da take son aure is the right for us to show her the right path and stay away ko? Fati da ke kallon Bili cikin ɓacin rai ba tare da ta ce mata komai ba, nuna ta ta yi da yatsa. Please, ina roƙonki Bili, ki daina blaming ɗin kan halin Baby. Don ita ta zaɓar wa kanta, tun farko da ba ta son yi da ba za ta yi ba, kuma laifin iyayenta ne, kamar ni da ke. Ba mu zaɓi hakan ba, kawai talauci ne da son zuciya irin na iyayenmu suka sa ido, suka taimaka gun ɓacin mu. So next time ki gyara kalamanki. And in fact, when last muka haɗu haka an kai months, ke da ita kuke abunku, in fact ke kika lalata ta. Kuma na san wannan auren da kike so ta yi, ba ki rasa wani income a ciki. Ta ƙarasa tana dariya suka taɓa da Anita. Abeg help me see this. Dama Bili bata komai sai dai income. Kallon su Bili ta yi tana murmushi. Tabbas ta san da gaske suke, don ita a burinta Baby ta yi aure ta bar mata Ajmal. And yadda Baby ke bin maza ba za ta so har bayan aure ta dinga haɗuwa da Ajmal ba, sai dai aiki ne mai wuya da bata san yadda za ta yi ba. I am very sorry guys, something come up, I need to go. Ta katse ma Bili tunani. Bili bata san dawowarta ba. Ƙoƙarin tsaida ta Bili ke yi, amma tuni ta kai ƙofa. Nan suka ci gaba da hirarsu ko a jikinsu. Da daren, sai uban drink da ke ajiye a gabansu. Na fito ban ganka ba, ta faɗa tana riƙe da wayar. Ban ji me ya ce mata ba, naga ta nufi wata red car. Knocking window ɗin ta yi, sanda ta kashe wayar da ke kunnenta. Buɗe mata ƙofar motar yayi yana mata murmushi. Manyan mutane, Baby Minat ta wata kaina. Oh please, cut the platings, ba dan shi na fito ganin ka ba. Murmushi yayi mai sauti.
Sanda ya kai hannunsa kan lallausan lips ɗinta yana shafawa, "Wani hotel za mu je." Da sauri ta cire hannunsa a kan lips ɗin nata. "Ban gane wani hotel ba, me za mu yi a can? Haba, you are not a ce kin san me nake nufi." "Well, I am sorry to disappoint you. I am not a harlot that you can call anytime to use and dump." Dariya ya kyalkace da shi har yana kama ciki. "Kenan baki ɗauki labarin da na zo miki da shi ba da muhimmanci kan Abdul?" Taɓa fuska ta yi. "Za ka iya faɗa, in ya so na biya ko nawa ne." Girgiza kai ya yi yama mota key. "Baby, baki da kuɗin da za ki iya biya na. Yanzu ke kaɗai ce za ki iya biya na da jikinki, wannan shine." Murmushi ta yi tare da taɓa baki. "Menene idan na janye agreement ɗin?" Parking motar yayi, ya juyo yana kallon ta. "Then ba ni da choice da ya wuce na yi exposing ɗinki." Cizon leɓenta ta yi. "And how do you do that?" Taɓawa ya yi yana murmushi. "Try me and see." Ganin da gaske yana da wani labari a kanta, ya sa ta yarda ya kai su hotel ɗin, inda ya samu ya biya buƙatarsa ya tashi ya yi wanka, ita kam dama ba ta yi sai ta je gida. "Tell me abin da ka ce." Murmushi ya yi ya nemi guri ya zauna. Abdul ya kora duka matan shi yau. Nan ya shaida mata dukkan abin da ya sa aka binciko mai kan Abdul ɗin ya faɗa mata. "Kana ganin zai dawo da su?" Dariya ya yi. "Ke ma kin san dole su dawo ɗin, saboda already duk sun haihu da shi, ko don yara, he has to." Duk da haka ta ji daɗi, don a tunaninta yanzu ne take da damar samun shishshige masa don ta same shi. Nan suka yi sallama ya yi mata godiya ya fita yana dariya, gaban mirror ɗin ta je tana ƙare ma kanta kallo. Rufe idonta ta yi. Ta matse ta ɗauki teacup ɗin da ke gefenta ta wurga a jiki. Take ya fashe. Ko da ɗaya daga cikin ma'aikatan suka zo, ta ce za ta biya. Ta je reception ɗin ta biya su ta fice ta yi gida. Yau da sassafe Hafsat ta tashi ta shirya ma yara breakfast, ta musu wanka ta shirya ma direban su, inda ta sa musu a lunch box, sannan ta zuba tea a flask ta haɗa komai da za su buƙata a hospital ɗin. Suka fito, sai da suka ajiye su Ikram suka nufi hospital ɗin. Kuka ta tarar Yasmin na ta rusa ma dadinta, ya rasa ya zai yi da ita. Nan Hafsat ta karɓa Yasmin ɗin ta rarrashe ta, ta ba ta tea da bread, sai da ta tabbatar ta ƙoshi kafin ta bar ta. Yana zaune gefe yana kallon su, ya rasa me yasa in tana gaban shi yake jin wani iri sam, shi yasa ba son ta yake ba. Hakan yasa yake cewa maybe haɗuwar jini ne kuma ‘yar uwarsa ce. Da haka yake ba kansa amsa sam bai jin zai iya aurenta, a cewarsa ƙanwarsa ce ta mai ƙarama da sauransu. "Kina nan ko zan je na yi na shirya zan je court, akwai wanda ya kamata yau na gani." Yana gama faɗin haka ya sa kai abin shi. Bin bayansa ta yi da kallo, bata ankara ba ta ji wasu hawaye masu ɗumi na fita a idonta, don soyayyar shi a jininta yake sosai, take son shi. Duk yadda za ta daina ji ta yi amma kullum ƙara mata ake yi, sosai hakan ke damunta. "Bari na kai Mai Jidda ta sha, daga nan zan wuce ofis." Cikin sanyin jiki Hani ta juya, "Bari na mata magana." Shi kansa ya tausaya musu ganin yadda suka damu da juna, don tun jiya ya rasa gane kan Hani. Sallama ta yi ɗakin ba a amsa ba, hakan ya sa ta kuma yi nan ma shiru. Hakan ya sa ta sa kai zuwa ɗakin, ƙasa ta tarar da Mai Jidda kwance, da sauri ta ƙarasa gabanta. "Anti, anti," ta shiga taɓa ta. Nan Hali ta saki wani ƙara wanda shi ya janyo hankalin Kabir da ke falo zuwa ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗibe ta zuwa hospital don a sa ruwa, amma sam ba alamun numfashi a tattare da ita. Zaune yake a ofis sanda Kabir ya kira shi ya shaida mai Mai Jidda na hospital, amma sam bai da niyyar zuwa duk da abin na damunsa. Rashin sanin abin da ya same ta sun kuyar da kanshi yayi kan tebur ɗin shi. Idanunsa sun yi ja sakamakon ciwon kai da ke damunsa. Knocking ɗin da aka yi a ƙofar ofis ɗinsa ne ya sa ya ɗago. Already an riga an shigo, murmushi ne ɗauke kan pink lips ɗinta. Ganin idonsa ja ya sa jikinta ya mata wani yar. "Sannu da aiki," ta faɗa sanda ta ja kujerar da ke gabansa ta zauna. "Welcome, amma bana expecting ɗinki a yanzu." Murmushi ta yi ta girgiza kai. "Na sani, na kira ka jiya so biyu ba kai picking ba. Ƙarshe wayarka switch off. I am very worried about you.
Kwana na yi ina tunaninka. Are you alright? Murmushi ya yi na jin daɗin zancen nata, na ta damu da shi. Sorry baby, wallahi jiya na yi late work ne a gida. That's why, kin san aikin namu sai a hankali. Murmushi ta yi tana ɗan motsa lips ɗinta. Well, kana wani abu yanzu? Girgiza kai yayi, na ya faɗa yana kallon ta. Do you mind going for some fresh air? Ya so ya ƙi, but tuna ko ya zauna damuwa ce zai ci gaba da yi har gwanda ya fita abinsa. To jama'a, zan dakata a nan masu saurare. Kada dai ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sai mu kasance tare da ni da ku a cikin Rashin Dace babi na 14 insha Allahu.